'Yar Kishiya kashi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa masu ɗaukaka kalmar Ubangiji da ma al'umma musulmi baki ɗaya. Da haka nake mana sallama irin ta addinin Musulunci, barkanmu da sake saduwa ta cikin wannan fitacce, ƙayatacce, haɗaɗɗen littafi mai suna 'Yar Kishiya, wallafar marubuciya Rahama Ali Muhammad. Ni Rahama Aliyu Muhammad da zan karanta muku nake cewa ku kasance tare da ni, masu sauraro. To, idan masu sauraro ba ku manta ba, a shirin da ya gabata cikin wannan littafi na 'Yar Kishiya kashi na biyu, mun tsaya ne yayin da muka ji cewa ita kuwa ɓangaren Justina, ko da ta fice daga falon ɗakinta ta shiga ta kwanta kan katifar ta da ciki tana rusa uban kuka kamar ranta zai fita. Hakika tana jin zafin kyara da 'yan ajinsu suke yi mata, don kawai ita ta kasance Kiristan shikenan sai su tsane ta kuma su dinga kyararta. Ita kanta ba ta jin daɗin kasancewar ta Kiristan saboda abin baya burge ta. Hakika tana son wannan addinin nasu domin kuwa yana ba ta sha'awa, musamman ma wannan karatun da suke yi da waƙa, tana jin daɗin shi sosai. Sai dai ƙawarta Matula ta ce bai halatta da ta yi wannan karatun ba saboda ita ba musulma ba ce, kuma ta tambayi mahaifinta dalilin da yasa su ba sa zuwa masallaci sai iya coci kaɗai. Ya ƙi ya ba ta amsa hakan. Akan hakan ma sai kuma ya nuna mata ɓacin ransa a bisa hakan. Shin ko meye dalilin hakan? To, a nan muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. Washe gari bayan ta kammala aikin gida ta yi shirin makaranta, ta zo ta samu mahaifin nata don ya bata kuɗin makaranta. A yadda ta fahimci fuskar nan tasa har yanzu ransa a ɓace yake. Cikin sanyin jiki ta ƙaraso inda yake, ta rusuna a gabansa tana gaishe shi. Ya amsa mata babu yabo babu fallasa, nan dai ta ƙara ba shi haƙuri akan abin da ya faru jiya. Ya shiru bai ce komai ba, daga bisani kuma ya ce, "To shikenan my daughter, amma kar ki sake, ki kiyaye na faɗa miki." Justina ta amsa da "To papa." Nan ya ɗauko wallet ɗin shi da ke kusa da shi ya buɗe, ya ɗauko 200 ya miƙa mata tare da faɗin, "Gashi nan, ki kuɗin transport da shi da kuma na break." Ta yi murmushi sannan ta amshi kuɗin tare da faɗin, "Na gode baba. Na gode papa." Ya ce, "Don't worry my daughter, jira ni ma yanzun nan zan shirya, in ya so sai mu fita tare." Justina ta ce, "To papa, bari na je na yi wa mama sallama." Ya ce, "Okay." Justina ta tashi ta fita daga ɗakin, shi kuma ya bi ta da ido yana mai mamakin halinta. Ɗakin Stella ta nufa ta tura kanta cikin ɗakin da yake sun hana ta yin sallama. A zaune ta tadda ta tana yin breakfast, ta samu waje ta zauna kan kafet ɗin da ke shimfiɗe a ɗakin. Ta ce, "Mama, good morning." Wani banzan kallo ta watsa mata sannan ta ce, "Morning." Ta ci gaba da kurɓar kofin shayin da ke hannunta. Saboda Justina ta yi zugun bata ƙara cewa komai ba. Stella ta dube ta a tsane ta ce, "To ke kuma lafiya kika tsayin da ido, ba za ki tashi ki wuce makaranta ba sai kin yi latti ko?" Justina ta ce, "A dama papa ne ya ce in jira shi ya shirya sai mu tafi." To idan ya shirya sai ku tafi ɗin. Stella ce ta yi furucin tana kallon Justina. Justina ta ce, "To." Tana gama magana kenan Samuel ya shigo ɗakin. Ya ƙaraso ya zauna a gefen gado sannan ya ce, "Barka da safiya." Stella ta san da ita yake amma sai ta yi baras da shi. Samuel ya ƙara da cewa, "To mu za mu tafi." Ya yi maganar yana ƙoƙarin ɗaukar makullin shagonsa. To ku ta fita mana, ina ruwana ni?" In ji Stella take ƙoƙarin kai abinci bakinta. Samuel ya ce, "Justina, taso mu tafi, kar ki makara." Justina ta amsa da "To papa." Nan ta miƙe tsam ta ɗauki jakar makarantar ta ta rataye a kafaɗa ta bi bayan Samuel. Ita kuwa Stella ta shiga aikin raka ta da harara. Ko da suka fito daga gidan, bakin titi Samuel ya kai ta mata abin hawa ta hau, shi kuma ya nufi wajen sana'arsa. Ta isa makaranta saura ƙiris ta yi latti. Ko da ta zo za ta shiga ajin sai ta tadda da malami a cikin ajin. Cikin girmamawa ta dubi malamin game da cewa, "Good morning sir." Malamin da ke ajin shi ma ya amsa mata da "Morning, how are you, Justina?" Justina ta kalle shi sannan ta ce, "I'm doing fine." "Okay, come in." Ta shigo ajin, shi kuma malamin ya fita. Cikin 'yan ajin babu wanda baya mata kallon banza. Daga mai jan tsaki sai mai taɓa baki kamar wanda suka ga wani abu. Ita kuwa hange-hange take tana so ta hango ƙawarta Ramatullah. Hannu ta ga an ɗaga mata daga can nesa. Ramatullah ta hango tana yi mata murmushi, ita ma ta yi mata martani da murmushin sannan ta ƙaraso inda take ta zauna a kusa da ita. Ramatullah ce ta dube ta ta ɗan ɓata rai kafin ta ce, "Yau ma sai da kika makara ko?" Justine ta ce, Na tsaya na gyara gidan ne, sannan kuma na yi mana breakfast, shi yasa na makara. Rahmatullah ta ce, "Ok, kin ga yanzu period ɗin malami ɗaya ma har ta fita." Justina ta ce, "Eh, na gani, don Allah ara min littafin ki na kwafi notes ɗin, in ya so daga baya sai ki min explanation." Rahmatullah ta yi murmushi sannan ta ɗauki littafin ta miƙo mata. Justina ta amshi littafin ta fara kwafar notes ɗin. Tana kammalawa ta miƙo wa Rahmatullah littafin ta da faɗin, "Thank you." Rahmatullah ta amshi littafin ta ce, "To me na godiya, sai ka ce wani abu na yi miki?" Sai kuma ta ce, "Ni ko ina mamaki Justina idan kika ce min ke Kiristan ce." Justina ta ɗago kanta ta dube ta sannan ta ce, "Me yasa kika ce haka?" Rahmatullah ta ce, "Ni dai a yadda na ganki ba ki yi min kama da Kiristoci ba kwata-kwata. Kin fi min kama da Bafulatana ko Shuwa Arab. Ko da yake haka Ubangiji yake halittarsa, yakan fito da rayayye a cikin matacce kuma yakan fito da matacce a cikin rayayye. Wannan ba abun mamaki ba ne a wajen Ubangiji." Justina ta yi murmushi sannan ta ce, "Ko a ina na kama da Shuwa Arab oho." Rahmatullahi ta yi murmushi ta ce, "Ai ba iya kama ba, ɗabi'unki ma daban da nasu." Justina ta yi murmushi ta ce, "Ke dai ba kya gajiya da maimaita wannan zancen, ko sau nawa za a yi shi?" Rahmatullahi ta yi murmushi ta ce, "To ta yaya zan gaji? Ai abin ne yana bani mamaki wallahi." To haka dai suka yi ta fira bayan ta gama koya mata karatun. Suna cikin firan ne wani malami ya shigo cikin ajin. Ai kuwa sai ajin ya yi tsit kamar gidan mutuwa, da yake ana tsoron malamin sosai. Gaba ɗayan ɗaliban suka miƙe tsaye suka gaishe shi. Ya amsa sannan suka zauna, ya fara yi masa bayanin abin da ya kawo shi kamar haka. A dama na zo ne don na sanar da ku cewa za ku zana jarabawa da za ta sada ku da makarantar sakandare, wato common entrance, wanda na san kun san da hakan. To ana buƙatar za ku kawo kuɗi jarabawar common entrance ɗin da za ku yi 2,000. Za ku kawo ranar Asabar za ku zana jarabawar, za a rufe kawo kuɗin ranar Alhamis. Duk wannan bayanin da yake da Turanci yake musu shi. Bayan ya gama sanarwar tasa ya fice daga ajin. Gaba ɗaya ajin ya kawai da surutun ɗaliban da ke ajin. Dukkaninsu tsokaci suke yi akan sanarwar da malamin ya zo ya musu. Suna wannan surutun ne aka buga ƙararrawar fita break. Gaba ɗaya ajin ya watse. Justina ce da ƙawarta a filin da ake yin break suke zaune kan wani benci na ƙarfe suna fira. Justina ta ce, "Ni kam Rahmatullahi, me yasa a ajin nan ake ƙyamata da kuma kyarata haka ne? Ni dai a iya sani na babu wanda na taɓa aikatawa abin da ransa zai ɓaci, kuma babu wanda na taɓa musgunawa, amma gaba ɗayansu sun sa ni a gaba." Rahmatullahi ta ce, "Ina ga saboda ba addinin mu ɗaya ba ne shi yasa suke nuna miki bambanci." Ta dafa kafaɗar Justina ta ce, "Amma ki yi haƙuri, komai zai wuce. Wasu daga nan ma ba za ki ƙara ganin su ba, wasu ma daga nan shikenan kun rabu. Kar ki damu kin ji ƙawata, komai yayi farko zai yi ƙarshe." Justina ta ce, "Shikenan, komai ya wuce, kin ga zo mu je wajen break mu sayi abin da za mu saya mu koma aji." Rahmatullah ta ce, "Ok, tashi mu je." Nan suka miƙe tsaye suka nufi wajen break ɗin, suka sayi abin da suke da buƙata suka koma aji suka ci gaba da firarsu. Bayan an tashi suka fito daga makarantar, kowaccensu ta kama hanyar gida. Ita kuwa Justine ta tsara abin hawa ta hau ya kai ta unguwarsu. Tana isa ta sauka a bakin titi, wajen mahaifin nata ta dosa. A zaune ta tadda shi ya yi jigum yana tunani. A zuciyarta ta ce, da alama akwai abin da yake damunsa. Haka ta ƙaraso wajensa, bai ankara ba ya ji an dafa shi. A razane ya ɗago kansa ya dube ta yana yi mata murmushi. Kai da ganin murmushin ka san na yaƙe ne. Ta ma murmushin ta saka masa ta zauna a gefensa tana duban sa sannan ta ce, "Papa, me ya faru ka zauna kana tunani? Tunanin me kake yi haka?" Ya ɗan yi murmushi sannan ya ce, "Babu komai Justina, kawai dai ina tunanin duniya ne." "To Papa, amma tunanin nan yana yin yawa. A ce har na ƙaraso nan baka san na iso ba, please ka rage tunanin nan, zai iya illata min kai." Ya dafa kafaɗarta sannan ya ce, "Shikenan, na daina. Har kin dawo daga school ɗin?" "Eh, na dawo, shine na ce bara na biyo ta wajenka na ga ya kake, kuma sai na zo na ganka a wannan halin. Ka ce min kuma ba komai." Samuel ya ce, "Ba komai, tunda kin zo ni ma daman gidan nake so na je, tashi mu je." Nan suka miƙe tsaye ya rufe shagon nashi suka kama hanyar gida. Bayan sun iso gidan suka shiga tsakar gidan suka tadda Stella tana shirya abincin da za su kai kasuwa. A wulaƙance ta kalle su sannan ta mai da hankalinta ga abin da take yi. Justina ce ta ce, "Mama, sannu da aiki." Fuskar Stella a kwaɓe ta amsa da yawa. Samuel ya ce, "Haba, ko sannu da zuwa ba za ki mana ba?"
Me yayi zafi? Ta yi banza da shi, bata ce komai ba. Can kuma sai ta ce, "Justina." Justina ta amsa da na'am. Stella ta ce, "Oya, zo ki yanka min kayan ganyen nan." Ta yi mata nuni da kayan salad ɗin da ke tsakar gidan. Justina ta ce, "To mama." Samuel ya ce, "Haba Stella, daga dawowarta ai ko uniform kya bari ta shirye ko?" "To ina ruwanka, me ruwanka a ciki?" Stella ta faɗa a zafafe. Samuel ya shiru ya zuba mata ido yana kallon ta. Daga baya kuma ya shige cikin ɗaki saboda takaicinta ba zai bar shi ya zauna a nan tsakar gidan ba. Justina kuwa tuni ta fara aikin da Stella ta saka ta. Tana gama ta wanke sannan ta tace a kwando, ta shiga ɗaki ta cire uniform ɗin jikinta, ta naɗa tawul ta shiga wanka. Bayan ta fito daga banɗakin, ɗakin ta ta shiga, Vaseline kawai ta shafa, sannan ta buɗe wardrobe ɗinta ta ɗauko kaya ta sanya. Ta fito ta shiga ɗakin Stella, zaune ta tadda su, ko me suke cewa oho, kai da ganin su ka san ba lafiya ba. Sun fi kama da waɗanda suke yin faɗa. Ba su san ta shigo ba, saboda haka ne ma yasa suka ci gaba da faɗan da suke yi. Muryar Samuel ta ji tana faɗin, "Wai me yasa kike haka ne Stella? Me yasa kika ɗauki kayan tsana kika ɗora wa yarinyar nan? Me ta tare miki ne? Gaba ɗaya kin takura wa rayuwarta, so kike ta gane cewa ba ke kika haife ta ba ne? Ko to sai me dan ta gane? Ai dama ba ni ce na haife ta ba, kuma ya kamata ka sanar da ita cewa ba mu muka haife ta ba, mu ba iyayenta ba ne." Maganar ƙarshe da Justina ta ji daga bakin Stella ta yi matuƙar girgiza ta. Wani irin gumi ne ya shiga keto mata, ta tsinkayi muryar Samuel tana cewa ta tsinkayi muryar Stella tana cewa, "Gara ka faɗa mata tsinto ta kai tun tana jaririya. Ai riƙon da muka yi mata ba mu san ita wace ce ba muka ɗauke ta muka raine ta. Dan yanzu mun faɗa mata mu ba iyayenta ba ne, ai ba mu laifi." Saukar marin da Stella ta ji kan kuncinta ne sa ta haɗiye magana da ta yi shirin ƙarasawa. A fusace Samuel ya ce, "Ba ki da hankali ne? Kin san irin abin da kike faɗa kuwa? Kin san idan muka faɗa mata wannan magana cewa za ta yi za ta tafi ta nemo iyayenta. A irin wannan shekarun nata me ta sani?" Muryar Justina suka jiyo cikin kuka ta ce, "Na san abubuwa da dama papa. Ashe papa dama ba ku kuka haife ni ba. Ba ku ne kuka haife ni ba kuka ɓoye min?" Samuel da gaba ɗaya gama dabarbarcewa ya ce, "A'a Justina, mu muka haife ki, ƙarya ne abin da Stella take faɗa, kar ki yarda da ita." "A'a papa, kar ka yi min ƙarya, da kunne na ji duk abin da kuke faɗa, amma me yasa ba ku taɓa faɗa min ba?" Ta sake fashewa da wani irin kuka mai sauti mai tsuma zuciyar mai sauraro. Samuel ya ce, "Ki yi haƙuri, ba komai ba ne yasa na ɓoye miki wannan maganar sai don gudun shigar ki cikin damuwa. Ina tunanin faɗa miki wannan maganar bayan kin girma, sai kuma na yi tunanin za ki iya cewa za ki nemo iyayenki, kuma ni kaina ban san a inda iyayen naki suke ba. Ni dai na san na tsinto ki a bola tun kina 'yar jaririyarki." Cikin muryar kuka ta ce, "To papa, me na yi wa iyayena suka jefar da ni a bola tun ina jaririya, me na sani?" Samuel ya ce, "Ni ma ban sani ba, amma don Allah ki ɗauke mu a matsayin iyayenki. Za mu ci gaba da kula da ke kafin zuwa lokacin da Allah zai bayyana iyayenki." Justina ta dubi Samuel ta ce, "Har yanzu a matsayin iyayena kuke, ku ne kuka raine ni, kuka bani kulawa da tarbiyya, kuka sanya ni a makaranta don na sami ilimi. Babu abin da zan iya biyan ku da shi, kun yi min komai, haihuwa ta ce kawai ba ku yi ba, kuma na yarda zan ci gaba da zama da ku, don idan na bar ku ban san inda zan nufa ba." Duk wannan abin da suke yi babu abin da ya damu Stella, jefi jefi takan dube su ta taɓa baki. Da ƙarshe ma ta ja tsaki ta bar masa ɗakin. Tana ta faman bambami domin kuwa ta ji zafin marin da Samuel ya yi mata. Samuel ya dubi Justina cikin tausayawa sannan ya ce, "Ina zuwa." Ya fice ya bar ɗakin, bai ɗauki wani lokaci ba sai gashi ya dawo da wani tawul haɗe da kayan jaririya da wani awarwaro da yake ta faman sheƙi da ɗaukar ido. Ya miƙa Justina kayan, ta amsa fuskar ta ɗauke da alamar tambaya. Samuel ya ce, "Na san tambayar ki da zaki man ba za ta wuce kayan meye wannan ba." Justina ta gyaɗa kai alamar eh. Samuel ya ce, "Kayan ki ne wanda na tsince ki da su lokacin kina jaririya. Wannan ma naki ne." Ya miƙa mata wani zobe, shi ma na gwal ne. Ta amsa, ya ci gaba da cewa, "Ki adana waɗannan kayan domin kuwa za su yi miki amfani." Durƙusawa ta a gaban shi tana mishi godiya, ya sa hannu ya ɗago ta, "Haƙiƙa ko da kai mahaifina ne, na san iya abin da za ka iya min kenan." Samuel ya yi wani irin murmushi wanda ake cewa ya fi kuka ciwo sannan ya ce, "Duk da ba ni na haife ki ba, kina matsayin ‘yata ne har yanzu." Ya faɗi hakan ya sa hankacif yana share mata hawaye. Wani irin zazzafan zazzaɓi ne ya rufe ta, tuni ta hau rawar sanyi tana kyarma. Kwanciya ta yi akan three-seater ɗin da ke falon. Shi.
Ya ɗauko blanket ya rufe ta, magani ya ɗauko mata haɗe da ruwa a kofi. Ya ce, "Justina, tashi ki sha maganin." Ba musu ta tashi ta amshi kofin ruwan. Ta amshi maganin, ta haɗiye maganin, sannan ta karɓi ruwan ta kurɓa ta ƙara komawa. Stella ce ta shigo ɗakin rai a ɓace ta ce, "Ni fa ku nake jira, kuna ɓata min lokaci. Ina son na je kasuwa da wuri." Wata banza harara Samuel ya watsa mata ya ce Wata banza harara Samuel ya watsa mata wacce hantar cikinta ta kaɗa ta shiga kaɗawa ya ce, "To waye ya hana ki tafiya? Ai za ki iya tafiya." Stella ta ce, "Ai tare da Justina za mu tafi." "To ba za ta je ba, ki ga halin da take ciki ba, ba ta jin daɗi ne. Wai ina imanin ki yake tafiya ne, Stella?" Taɓa baki Stella ta yi game da cewa, "Oho, na sani ne da zaka wani dinga ɗaga min murya." Banza Samuel ya yi da ita sannan ya tashi yana faɗin, "Ni na fita gurin aiki. A dawo lafiya," inji Stella take shirin kwanciya kan kujera. Shi kuwa ya fice daga ɗakin yana mai jinjina hali irin na matarsa. Bayan mintuna 12 da fitarsa, Stella ta ɗaka wa Justina duka a baya sannan ta ce, "Munafuka, to sai ki tashi mu tafi, dama saboda shi ne na ɗaga miki ƙafa, yanzu kuma ya fita." Justina tuni baccinta ya nisa, jin an jike ta ne yasa ta yi firgigit ta tashi game da cewa, "Mama, ina kuma za mu je?" A kasalance take maganar. Stella ta ce, "Gyara maganar ki, ni ba mamanki ba ce. Ai kin ji abin da aka yi ɗazu. Uwarki wadda ta yasar da ke a bola tana can wani guri daban. Don haka ki daina kirana da mahaifiyarki kuma ki tashi mu tafi kasuwa." Justina da kanta yake faman sara mata ta cije leɓe sannan ta ce, "Wallahi kaina ciwo yake, ba zan iya zuwa kasuwar nan ba." Stella ta ce, To munafurcin za ki yi min? Ai ko ciwon kawuna kike yi sai mun je kasuwar nan. Kin ji na gaya miki." Da ta ga Justina ba ta da niyyar tashi sai ta sa hannu ta finciko ta iya ƙarfinta. Justina kuwa ji tayi tana shirin faɗuwa, ta yi saurin dafa bangon ɗakin. Stella ta saka ta a gaba har sai da suka fito daga ɗakin. Justina ta samu wuri ta zauna a bakin ƙofa. "Ba za ki tashi mu ɗauki kayan nan mu kama hanyar kasuwa ba?" Stella ta faɗi hakan tana mai rufe ƙofofin ɗakunan gidan da makulli. Tana gamawa ta ƙaraso inda Justina take. Tuni Justina ta miƙe tsaye. Stella ta ɗaura mata sungumemiyar kula abincin nan a ka. Ita ma ta ɗauki kula da bata kai ta Justinan girma ba. Sai wani bokiti da ta ɗauka suka fito daga gidan suka kama hanyar bakin titi. Ba ta hanyar da suka saba wucewa ba suka bi saboda kar Samuel ya gansu. Ta wani layin daban suka bi suka iso bakin titin. Suka tsari abin hawa suka hau ya kai su kasuwa. Suna isa a daidaitan ya faka suka sauka suka kwaso kulolin abincin. Stella ta biya mai adaidaitan kuɗinsa suka shiga kasuwa. Tunda suka isa shagon suka gama shirya komai, Stella ta bar wa Justina aikin komai. Ba jimawa customers suka fice suka fara zuwa, ta shiga aikin sallamar su. Duk abin da take yi juyewa kawai take yi saboda zazzaɓin da ya rufe ta. Jiri ne yake ɗibar ta, jin tana shirin faɗuwa ne yasa ta samu guri ta zauna. Ɗaya daga cikin customers ɗin ya ce, "Baiwar Allah, sauri fa nake yi, akwai inda nake son zuwa ne. Kuma kin samu waje kin zauna." Cikin murya ta masu rashin lafiya ta ce, "Ku yi haƙuri, bana jin daɗi ne shi yasa na zauna, yanzun nan zan sallame ku." Wani dogon tsaki ya ja sannan ya ce, "Ni tafiya zan yi, ba zan iya jira ba gaskiya. In ban da lalaci ki ce sai kin huta tukunna za ki sallame mu." Ya faɗi hakan yana miƙewa tsaye. Na kusa da shi ya ce, "Haba bawan Allah, ka dubi baiwar Allah nan da idon rahama mana. Kana kallon ta ka san tana jin jiki, kuma tunda ta ce za ta sallame mu yanzu, ina ganin ai ka tausaya mata ko? Ka ga ni fa ba zan iya jiranta ba. Ai ba su kaɗai ne masu saida abinci a kasuwar nan ba." Stella kuwa duk abin da suke yi tana ji, jin ana shirin korar mata customers ne ya sa ta saurin fitowa waje. A fusace ya sa ta saurin fitowa daga shagon a fusace. Tana fitowa cikin yarensu na Kiristoci ta shiga aikin ɗora Justina ashariya. Cikin masifa ta ce, "Justina, ki kiyaye ni fa, bana son iskanci. Justina, bana son iskanci Justina." Ta ce, "Mama, wallahi bana jin daɗi ne." Ta faɗi hakan tana dafe kanta. Cikin masifa Stella ta ce, "To waye yake jin daɗi? Dalla can je ki sallama min customers. Wannan iskancin da kike yi shi zai sa customers ɗina su dinga guduwa." Jiki babu ƙwari Justina ta miƙe ta fara sallamar su. Kaf mutanen wajen Sun tausaya mata banda mutumin da yake ta faman jan tsaki. Stella kuwa ta koma cikin shago kuwa tana gama sallamar mutane, Justina kuwa tana gama sallamar mutane ta samu waje ta zauna tana hutawa. Tana zaune wata mata ta shigo ɗakin tana ƙarewa Justina kallo. Sallama ta Justina ta amsa mata, fuskar ta ɗauke da alamar tambaya. A zuciyarta ta ce, to wannan kuma wace ce, daga ina take, me ya kawo ta? Muryar matar ce ta dawo da ita daga duniyar tunanin da ta shiga, ta ce, "Madam tana ciki ne?" Kai kawai Justina ta gyaɗa mata. Ita kuwa sai matar ta ce, "Me na gyaɗa mini kai sai ka ce wata ƙadangarwa?" Tana gama faɗin hakan ta shige cikin shagon. Stella kuwa tana zaune ta kawo rediyo a kunnenta tana sauraro, kamar daga sama ta ganta ta shigo shagon. Cikin mamaki Stella ta ce, "Dama zan ƙara ganin ki, Talatu?" Wacce aka kira da Talatu ta yi murmushi sannan ta ce, "Eh mana, gashi kuwa kin gani. Ga waje nan ki zauna," Stella ta faɗa tana yi mata nuni da kujerar da ke wajen. Talatu ta zauna inda Stella ta yi mata nuni. Stella ta shiga ƙwala wa Justina kira. Justina da ke zaune tana tunani, kamar daga sama ta ji an kirayi sunanta, ta yi firgigi ta tashi sannan ta amsa da wuri ta shigo cikin shagon. Ta ce, "Gani nan, mama." Stella ta ce, "Ba ki ga baƙuwa ba, ba za ki gaishe ta ba?" Justina ta ɗan rusuna ta gaishe da Talatu. Talatu ta amsa a wulaƙance. Stella ta ce, "Talatu, me za a kawo miki?" Talatu ta ce, "Shinkafa da wake za a kawo min, a saka kayan ganye." Justina ta gyaɗa mata kai alamar ta ji duk abin da ta faɗa. Ta fice daga shagon don ta haɗa wa Talatu abinci. Ta haɗa mata abincin, ta saka mata salad, cucumber da kabeji, sannan ta shiga shagon ta kai mata abincin. Ta amsa ta zo za ta wuce, Stella ta ce, "Baki san ki kawo mata abin sha ba ne?" Justina ta nufi firij ɗin da ke ɗakin, ta buɗe ta ɗauko lemon roba 7 Up ta kawo mata. Tana amsa ta yi saurin ficewa daga ɗakin. Ta samu waje ta zauna tana rawar sanyi. Tun shigowar Justina Talatu take ta faman tsare ta da idanuwa. Ta dubi Stella sannan ta ce, "Madam Stella, ni kuwa ina kika samo wannan zankaɗazziyar yarinyar? Na san ba ke kika haife ta ba, domin kuwa ba kwa kama da ita ko da kuwa ta gashin kai ne." Stella ta ce, "Ba 'yata ba ce, Samuel ne da jajibe-jajibensa ya je ya tsinto mana ita a bola tun tana jaririya." Talatu ta riƙe haɓa sannan ta ce, "Taɓɗijan, kuma kika yarda, Madam Stella? To ya zan yi, Talatu? Kuma ta san ba ku ne kuka haife ta ba." Talatu ce ta yi wannan maganar baki a buɗe. Stella ta ce, "Ta sani mana. Naci ne kawai irin nata ya hana ta tafiya. Dama shi duk Samuel ne ya janyo mana da ya ce ta zauna da mu. Ni wallahi na rasa yadda zan yi. Na rasa yadda zan yi ta bar gidan nan. Ni na san yadda zan yi," Talatu ta faɗa tana kallon Stella. A mamakance Stella ta dubi Talatu ta ce, "Ta yaya hakan za ta faru, Talatu?" Talatu ta yi murmushi sannan ta ce, "Ta hanyar kai Justina gidan aikatau mana." "Gidan aikatau kuma?" Stella ta sake maimaita maganar tana neman ta kalli Stella alamar tana neman ƙarin ta kalli Talatu alamar tana neman ƙarin bayani. "Eh, gidan aikatau fa, wannan hanyar ce kaɗai za ki raba ta da zaman cikin gidanku." Stella ta jinjina kai sannan ta ce, "To ai Samuel ba zai yarda ta je gidan aikatau ba, domin kuwa ko aiki na saka ta mai wahala ya dinga min mita kenan, wai ina wahalar da ita." Hajiya Talatu ta dafa kafaɗar Stella sannan ta ce, "Kar ki damu da wannan, ke dai kawai ki zuba min ido. Yanzu ba a nan garin nake ba, ina Kaduna yanzu. Dama na zo nan ne Kano. Na ga ya dace na biyo ta wajen ki mu gaisa, amma abin da nake so da ke, ki kasance cikin shiri, saboda idan na dawo zan raka ki wajen wani malami, shine wanda zai kulle miki bakin Samuel kuma ba zai hana ki duk abin da kike so ba, sai fa yadda kika yi da shi." Stella ta yi murmushi jin matsalar ta kusan zuwa ƙarshe. Da Hajiya Talatu za ta tafi, har bakin titi ta rako ta suna fira, take labarta mata an kusa yin bikin ‘yarta Suwaiba, saboda haka nan da sati ɗaya za ta dawo ta amsar mata magani. Suka yi sallama, Stella ta komo cikin kasuwa, tana ƙarasowa shagon ta tadda Justina kan kujera tana sharar bacci. Kai da ganinta ka san baccin wuce gajiya take yi. Da a ɓace Stella ta nufo inda take ta ranƙwashe ta a tsakiyar ka. Zafin ranƙwashin da ta ji ne ya sa ta farkawa daga baccin da take yi. Haƙiƙa ta ji zafin ranƙwashin, domin kuwa har tsakiyar ƙwaƙwalwarta take jin zafin.
Nan fa Stella ta shiga sauke mata ruwan ƙuri'un masifu. Wato so kike ki sabauta ni ko? Na bar miki jiran shago shine kike ike kuma kika buɗe baki kika kama bacci. So kike ɓarayi su shigo su yi min sata? Ita kuwa Justina ta shiru, zafin ranƙwashin da Stella ta yi mata ya hana ta cewa komai. Da Stella ta gaji da masifar sai ta bar ta a nan ta shige cikin shagon tana huci. Ko da yamma ta yi sai suka tattara komatsansu suka fito bakin titi, suka tsari abin hawa suka kama hanyar gida. Shaf Stella ta manta da Samuel bai san sun fita ba, sai yanzu ta tuna da hakan. Gabanta ya shiga yankewa yana faɗuwa, domin kuwa duk fitsarar da take yi wa Samuel tana tsoron fushinsa, domin kuwa bai iya fushi ba. Mai adaidaitan yana sauke su suka kwashe kulolin abincin. Stella ta biya mai adaidaitan kuɗinsa, sannan suka kama hanyar gida. Ko da suka isa ƙofar gidan sai suka tarar da ƙofar gidan a buɗe. Hakan ya tabbatar mata da cewar Samuel ya dawo gida. Jikinta babu ƙwari suka shiga gidan, ƙofofin ɗakunan ma a buɗe suke. Justina kuwa da ta gaji liƙis ta shige ɗaki abinta. Ita ma Stella ta rufa mata baya. A zaune suka tarar da shi ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Fuskar nan tashi babu ko annuri. Suka samu guri suka zauna. Justina da kanta yake faman sarawa, da ƙyar ta iya faɗin, "Papa, sannu da gida." "Yauwa, sannu my daughter." Ita kuwa gogar taku ta kasa cewa komai, sai dai kallon da take mishi jefi-jefi. Idan suka yi kuskuren haɗa ido sai ya galla mata wata harara. Sai ta yi saurin ɗauke idanuwanta cikin nasa. "Wato ke ba kya jin magana ko? In ji kar ki fita da yarinyar nan ban isa ba sai da kika fita da ita. Yanzu dubi yadda kika dawo da ita a galabaice. Kin san cewa ba ta jin daɗi, amma saboda rashin imani irin naki, a hakan sai da kika fita da ita. Ban san me yake damun ki ba Stella, na rasa me yake damun ki a wannan ƙwaƙwalwar taki. Ban san me yarinyar nan ta yi miki ba. Gaba ɗaya kin ɗauki karan tsana kin ɗora mata." Justina kuwa tana gama gaishe shi ta fice ta bar masa ɗakin. Stella kuwa faɗan da yake yi mata ya fara isar ta. A zuƙe ta kalle shi sannan ta ce, "Ni ban san me yasa kwata-kwata ka daina ƙaunata ba yanzu. Akan wannan tsintacciyar banza wacce baka san asalinta ba kake gaya min baƙaƙen maganganu a kanta. Abin da kake min ya ishe ni fa. Ni kuwa anya wannan yarinyar ba mayya." Ai bata ƙarasa maganar da ke bakinta ba. Samuel ya ɗaga hannunsa iya ƙarfinsa ya sauke mata wani gigitaccen mari wanda ya sa ta ganin wasu taurari suna yawo a sararin samaniya. Ta yi saurin dafe kuncinta inda Samuel ya mare ta, sannan ta kalle shi ta ce, "Samuel, ni ka mara akan wannan kucakar yarinya?" A fusace ya amsa mata da, "Eh, na mare ki. In dai ba za ki daina faɗin munanan maganganu kan Justina ba, ba zan gaji da marin ki ba." Yana gama faɗin hakan ya fice ya bar mata ɗakin, ya fice ya bar ta baki a buɗe. Yana fitowa ɗakin Justina ya shiga yana kiran sunanta, a ciki ciki ta amsa saboda zazzaɓin da ya riga ya gama bin jikinta. A kan katifa ya dadda ta duƙunƙune cikin bargo tana ta faman rawar sanyi. A tsorace ya ƙaraso inda take ya zauna gefen katifar yana yi mata sannu. Da ƙyar ta iya amsa. "Justina, tashi mu je na kai ki kemis." A rayuwar Justina gaba ɗaya ba ta son zuwa kemis. Ga mamakinsa yanzu sai ya ga babu musu ta tashi ta ɗauki hijab ɗinta ta saka, ya yi gaba ta biyo shi a baya. Stella kuwa tana ɗaki takaici ya yi mata katutu a zuciya. Ta ma rasa mai za ta yi. Ko da ta tuno Talatu sai ta tuna cewa damuwarta ta kusan kaucewa, ta saki wani guntun murmushi wanda ya fi kama da na mugunta. Su Samuel kuwa tuni sun isa wani kemis da ke unguwar, da yake ba su da nisa da kemis ɗin. Suka shiga ciki, Samuel suka gaisa da doctor ɗin da ke kemis ɗin. Samuel ya ce, "Patient na kawo ne." "To me yake damunta?" Samuel ya dubi Justina da ke gefen sai ce, "Justina, ki masa bayanin abin da ke damun ki." Justina ta gyaɗa wa Samuel kai alamar to. Likitan ya fara tambayoyinsa kamar haka: "Me yake damun ki?" Justina ta ɗago dadan idanuwanta ta dube shi ta ce, "Kaina ne yake min ciwo." "Sai kuma me yake miki ciwo?" Likitan ya tambaye ta. Ta ce, "Sai kuma jiri da yake ɗiba ta da kuma zazzaɓi." Likitan ya ce, "Ok." Sannan ya ce, "Bara na yi mata test tukunna sai in ga abin da ke damunta." Ya ɗauko kayan aiki ya yi mata test, sannan ya shiga ɗayan ɗakin da ke cikin kemis ɗin. Bayan wasu 'yan mintuna sai gashi ya dawo ya zauna kan wata kujera, sannan ya ce, "A ba komai ba ne yake damunta ba illa rashin hutu da yawan aikace-aikace ga kuma rashin cin abinci. Idan ta ci gaba da zama a haka ulcer na iya kama ta." Duk wannan bayanin da likita yake musu, Samuel gyaɗa masa kai kawai yake yi.
Sai yanzu ya ce insha Allahu za a kiyaye in Allah ya yarda. To masu sauraro, a nan za mu ɗaga aya ta cikin wannan littafi na 'Yar Kishiya kashi na uku, saboda na ga lokaci da ya cin mana. Sai mu haɗu a kashi na huɗu don jin ci gaban littafin. Wannan littafi na 'Yar Kishiya za a dinga sake muku shi ne ta cikin group na WhatsApp mai suna Rigar Mutunci da misalin ƙarfe 4 na yamma a duk ranar Alhamis. Da kuma YouTube channel namu mai suna Muryar Arewa TV, shi ma za a dinga sake muku shi ne a duk ranar Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Ga masu buƙatar shiga wannan group suna iya tuntuɓar admin ɗin group ɗin namu ta wannan namba kamar haka: 08030589214, wato 08030589214. Don neman ƙarin bayani ko ba da shawarwari ana iya tuntuɓar mu ta wannan namba kamar haka: 09043392718, wato 09043392718. Ni ce taku Rahama Aliyu Muhammad mai son kasancewa a tare da ku a koda yaushe. Na gode.